Baka cetonsu ne musu izini shiga aljanna. Annabi ce daga na yi wannan, wallazi nafsi biyadihi wa wallazi ba'asani bil haqqi ma antum fid dunya bi a'rafa bi azwajikum wa masakinikum minhum. Ku ɗin nan da kuke raye a duniya, lokacin da ne wannan aka wannan damar, yanda kowa ya san gidansa ya san matarsa, to ba ku fi su sanin gidansa ba, kuma kowa an buɗe masa ya gane. To wannan ita ce shafa'a wadda annabi alaihi salamu zai yi. To in yayi wannan kuma alaihi salamu, sai kuma a zo wanda duk hasana ɗaya ta riƙe shi biyu, sai a ce an janye. Sannan ya ce halitta mai yawa za su fada a wuta, sai ya shiga. Sai wani ya ce na baka ceto, to sai ma nan ma zai ta fitarwa, ita fitarwa, ita fitarwa. Bayan ya fitar, to sai kuma ya nema ceton dai. Kuma kaga an yi na farko na fasalar qada'i wal hisab, an yi na biyu na shiga aljanna, an yi na uku na fitar da mutane daga wuta, an yi na huɗu na wa'anda hasana ta kakare mu za su huta, an kuɓutar. To kuma ya sake wani na cewa a bawa masu alfarma dama su masi. To wannan za a annabawa da shahidai da salihai dama su kuma su ceton da za su yi. Amma sai wanda Allah ya zaba ya yadda ya ceton, kuma sai wanda aka ba shi dama ya ceta. So da ka ba wanda ya sai kandami sai da yake so, shi kaɗai ne yake da wannan ikon, subhanahu wa ta'ala, sai wanda ya bawa. To wannan shine abin da wannan ita aya ta kunsa na shi ceto waɗannan, wanda annabi alaihi salatu wassalamu shi Allah ya wannan alfarmar ta wannan ceton hawa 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 hawa. Sai kuma wanda suke cikin aljanna su kuma sai a dinga ɗaga darajarsu. Wane ina aljanna kaza, sai a ɗaga shi ce tashi na mai da kai wacce wacce tafi shi. Amma tsakanin aljanna da aljanna idan akwai ta ɗaya misali, ta biyu nisanta ya fi tsakanin sama da ƙasa. In ba kai shi aka yi ba sai dai kalle su kamar tauraro. Ma shi ne zai wanda ce a ɗagawa ne a kai shi can, a ɗagawa ne a kai shi can, a ɗagawa ne a kai shi can, alayhi salatu wassalam. To saboda haka wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya zaba, shi ne yake son sa fiye da kowa, shi ya kusanta fiye da kowa, shi ya yarda da shi fiye da kowa, alayhi salatu wassalam. To abin da ya dame mu yau, wannan annabi bai tarin albarka ba ma kimanta shi, ba ma kimanta shi, mu san darajarsa ba, ba ma kallon wannan abu, ba ma kallo. Jiya aka yi rasuwa muna makabarta, kai bawan Allah da wannan ta dame shi sai fasa kuka. Kukan da yake ba wani abu ne sake manzan Allah sai Allah ce mu girmama shi. Yau ba ma ganin girmansa, duk muka fashe da kuka saboda takaici da damuwa. Ce haka muke kuka yake. Ranar da iyalan ko zuri'ar Sheikh Muhammadu Abdulkarim al-Magili suka zo muna magana, sai ɗaya ya fashe da kuka ya ce yau a Kano ya ga sharifiya ta shiga layin zawarawa, ita ma tana layi ana ture ta, wai tana son a samu wanda zai dubi Allah ya aure ta. Yau haka wannan annabin ya zama cikin mun ji kunya. Abun duniya shine kawai ke gaban ba wanda za ka ce ya bugi ƙirji ya aure ta saboda Allah ya yarda, sai ga za ka ɗora masa nauyi. Wanda da magabatanmu za a ɗauko mutum daga wani gari ma a yi masa sarauta don a auri yarsa sharifiya, ko a aura wa ɗansa saurayi wata wadda ba sharifiya ba, a haɗa sarakuta da annabi alaihi salam. Yau duk ba ruwan mutane da wannan. Duk wanda zai je lahira fata yake zai yana da fada gurinsa. In ka je a sirki shi kenan, ba inda za a sirke wulaƙanta. In ka je a ɗa ka tsira, ba wanda zai wulaƙanta yana tare da shi alaihi salatu wassalam.
Sai ba wani ruwan kowa da wannan abun yau. Komai da ya shafe shi sai ga wasu rere muke ɗauka. In ya ce ai, sai mu ɗauka ba komai ba ne, sai mu ƙi. In ya ce a bari, sai mu ƙi bari. To ina za mu a wannan yanayi wanda yake da wannan alfarmar, wanda duk wanda ya sa a gaban Allah sai ya gaza, shi kaɗai zai wannan ce shi ne, kuma ba ma ɗaukansa da wannan. Kuma Ubangiji yanda ya shirya, da ana tashi sai ce ya ba shi dama ya yi ceton, to akwai wanda zai iya da'awa ya ce da an je gurin Annabi Adamu alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Nuhu alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Ibrahim alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Musa alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Isa alaihi zai iya. To da haka sai da ya fara ta su suka nuna ba za su iya ba. To sannan aka zo kansu wanda kuma da'awa ta mutu. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya mana alfarma da ƙaunarsa alayhi salatu wasalam, ƙauna ta gaskiya ba ta da'awa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana alfarma da ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam, ganin girma irin wanda ya dace da shi, wanda kuma Allah ka yarda da shi kuma kake so. Allah ka sa mu cikin masoya na gaskiya. Allah ka sa mu so shi alaihi salam. Allah ka sa alaihi salam ya so mu. Allah ka sa mu so shi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa alaihi salatu wassalam ya so mu. Allah ka sa mu so shi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa manzon Allah sallama ya so mu. Allah sa wannan soyayya ta zama gado a irin jinin mu ila yawmil qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.